Sannan yana daga cikin abin da wannan sura za ta karantar da mu shine ɓangaren imani da uluhiyar Allah, wanda shine mafi muhimmancin ɓangarori na tauhidi, wanda dukkan tauhidi ɗin nan ana tabbatar da su ne domin su kai ka zuwa ga wannan. Ka tabbatar da sunayen Allah da siffofinsa domin ya sa ka bauta masa shi kaɗai. Ka tabbatar da ayyukan Allah na rububiyya domin ya sa ka bauta masa shi kaɗai. Wannan shine mafi muhimmancin saƙon dukkan annabawa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Sannan tun daga ma farkon surar shi yasa Allah ya ce an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Wannan shine saƙo mafi muhimmanci da wannan sura za ta karantar da mu, kamar faɗin Allah ta'ala ilahukum ilahun wahid, Ubangijinku dai shine Ubangiji ɗaya. Da faɗin Allah ta'ala wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn, Allah ya ce kar ku riki Ubangiji guda biyu, innama huwa ilahun wahid, shi Allah ƙwaya ɗaya ne. Don haka yarda da wannan da sakankancewa da shi a cikin zuci da kuma aikata shi a zahiri, wannan shine asalin manufar da ta sa ma Allah ya saukar da Alƙur'ani, ita ce kuma manufar da ta sa Allah ya aiko dukkan annabawa. In dai baka yarda da wannan ba, to baka yarda da muhimmancin turo Muhammadun Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallama, domin Allah ya ce mun aiko dukkan annabawa zuwa ga mutanensu ne saboda ani'budullaha, ku bauta wa Allah. Wannan shine tauhidul ibada, wannan kuma shine tauhidul uluhiyya. Wajtanibu taghut, kuma ku nisanci duk wani abun bauta da ba Allah ba. To tabbatar da wannan shine asalin manufar tabbatar da addinin musulunci, shine wanda idan aka rasa shi an rusa addinin musuluncin gaba ɗaya. Kuma duk yaƙuƙuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka yi, sun yi ne saboda tabbatar da wannan, ba don a yaƙi mutane su yi tauhidul rububiyya ba, dama suna yi, ba don a yaƙi mutane su yarda da tauhidul asma'i was sifat ba, a'a, sai don saboda su yarda da wannan. Don haka wannan sura yana daga cikin abin da za ta karantar da mu. Ƙarƙashin wannan za ta karantar da mu me ake nufi da shirka, wanda shine kishiyar tauhidi, wanda shine abin da ke faɗa da tauhidul uluhiyya. A cikin surar akwai magana akan shirka. Wa idza ra'a alladhina ashraku ala ramma.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء الذين قالوا ربنا هؤلاء الذين قالوا ربنا هؤلاء الذين شركاء
قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك.
قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك.
نعم.
فألقوا إليهم القول إنهم لكاذبون.
فألقوا
فألقوا إليهم القول إن
نعم. Saura kaɗan.
فألقوا إليهم
فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Allah maɗaukin sarki ya gaya mana yadda duk waɗanda suka yi shirka, shirkarsu ba za ta musu amfanin komi ba, kuma za ta jawo musu asara a ranar kiyama. Ta yadda idan masu shirka suka ga waɗanda suka yi shirka da su, za su ce, ya Allah, waɗannan su ne waɗanda muka riƙa haɗawa tare da kai. Sai waɗannan su ce, ba ruwanmu da ku, mu ba ku yi shirka da mu ba, mu ba mu isa ku haɗa mu da Allah ba. Innakum lakadibun, ƙarya kuke, ba ruwanmu da ku. Yana daga cikin abin da Allah zai nuna mana muhimmancin gujewa shirka da kuma muhimmancin yin da'awa akan mutane su kaucewa shirka, shine abin da Allah ya ce mana Annabi Ibrahimu alaihi salam, babban darasin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗauka daga gare shi cikin da'awarsa, duk da ya ce da shi thumma auhayna ilaika an tabi millata Ibrahima hanifa, sai ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin.
Da ɗai Annabi Ibrahim bai taɓa yin shirka ba. Ai abubuwan da Annabi Ibrahim bai yi ba na saɓo suna da yawa. Annabi Ibrahim ba mutumin banza ba ne, ba azzalumi ba ne, ba fasiki ba ne, ba kaza ba ne, ba duk wani abu na aikin banza, amma sai Allah ya zaɓi shirka kaɗai, ya ce bai taɓa yi ba, saboda duk wanda ya bar shirka domin babu aula zai iya barin wani abu, amma duk wanda ya shirka to zai iya yin komi ma. Kuma saboda mafi muhimmancin abun da za a ce baka yi ba a ce ka yi gwaninta shine a ce baka yi shirka ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin wa lam yaku minal mushrikin. Duk abin da mutum yake yi in dai yana yin shirka to aikin banza yake yi. Duk kuma abin da aka ce baya yi in dai yana yin shirka to wancan abin da baya yi din ma bai kai muhimmancin a ce baya shirka ba.